Ƙarfin sha'awa kashi na 11.
Mahara ganin ya fita ne ya sa ta shiga toilet ɗin. Leda ta fara cirewa ta sa guda ɗaya cikin biyun da ta gani a toilet ɗin. Sannan ta tsaftace jikinta bayan ta gasa jikinta da kyau don ciwo yake mata. A bayanta ta sa, sannan ta yi sallah, ta zauna a gurin tana azkar ɗinta har Mahir ya dawo daga sallah. Ƙasa ta da kanta don kunyar shi take ji mai tsanani. Da ƙyar ta iya gaishe shi, ya amsa mata yana tsokanar ta. Kwashe zanunuwan gadon yayi ya kai su ɓangaren laundry, sannan ya dawo ya kamo ta ya ce, "Tashi mu je mu yi bacci, baby na." Maraicewa ta yi ta ce, "Na ɗauka gida za ka kai ni tunda yanzu 6:30 ta yi." Ta yi tambayar kamar za ta yi kuka. "Bacci nake ji, ba zan iya jan mota ba, so mu je, in muka tashi sai in mai da ke," ya faɗi game da duƙawa ya ɗauke ta cak suka fice a wannan ɗakin suka shiga wani shi ma mai kyau. Kan gado ya musu masauki, ya ja musu bargo ya rungume ta sannu a hankali, bacci ya awon gaba da su. Kiran sallah azahar ne ya farkar da su, da sauri suka yi alola ya ja su sallah. Fita ya zuwa dining ya ga an kammala komi. Zuba mata ya abinci ne mai rai da lafiya ya kawo mata ɗaki. "Ki ci abinci ki wanka, zan je mu gaisa da mai martaba, an jima kaɗan zan dawo. Kin ji?" Ya magana yana shafo fuskarta. Murmushi ta ta kaɗa mishi kai ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba, sannan ya fice ya ja mota. Ƙofar ɗayan ɗakin ya je ya canza kayan jikin shi. Samu ya an gyara ɗakin kamar ba shi ba. Key ɗin mota ya ɗauka ya fice da sauri. Ransa fes, so da ƙaunar matar shi na ƙaruwa a ransa. Part ɗin mai martaba ya je ya gaishe shi, ya tambaye shi jikin Mahara. "Da sauƙi, Allah ƙara maka lafiya, yanzu ma tana can gidana, na zo da ita jiya. Ta zaɓi ɓangaren da take so. To yanayin jikinta kuma dare ya yi ya sa na barta ta kwana, anjima zan maida ta gida," ya faɗi cikin girmamawa. Murmushin ƙasaita sarki ya ce, "To madalla, haka ake so. Miji ya zama adali a tsakanin matansa. Allah ya maka albarka, ita kuma Allah ya bata lafiya." Bai jima ba ya shiga gurin matan sarki suka ɗan gaggaisa, sannan ya fice ya nufi gidan su Mahara don ya ɗauko mata kayan sawa, don ba zai iya maida ta yau ba sai dai gobe. A falo ya samu mama ita kaɗai ba kowa a gidan, ta yi murna da ganin shi. Bayan sun gaisa ne ba kunya ya ce, "Mama, kayan sawan Mahara za a bani da magungunanta, sai jibi za ta dawo," ya faɗi yana sosa kai. Murmushin jin daɗi mama ta ce, "To ga ɗakin can, ka je ka ɗauko mata, wataƙila ka fi ni sanin abin da za ta buƙata." Ba kunya ya shige ɗakin Mahara ya ɗauko komi ya zo ya ma mama sallama ya fice a gidan. Ta bi bayansa da sa albarka, tana son Mahir tun da yake son Mahararta. Mahara sai ganin shi ta yi da kaya dawo. Ganin haka ya sa ta cire rai da tafiya gida yau, tunda ta lura bai yi niyya ba. Wasa-wasa Mahara sai da ta kwana 5 a gidan Mahir, yana jin daɗi da jikinta. Duk wani event ɗin biki a gabanta yake shirya ya tafi, har aka je ɗaurin aure. Ranar ta yi kuka sosai don a ɗan zamanta da shi ta shaƙu da shi shaƙuwa mai girma. So da ƙaunar na cika ko'ina na zuciyarta.
Dare na yi tana jin hayaniyar 'yan kan amarya a can sashen amarya. Mahir ne ya shigo, daman tana zaune a falon ne, don ya hana kowa shigowa ɓangarensa sai da izininsa. Ta ƙofar lambun gidan ta ga ya shigo, don shi ma nashi part ɗin kusa da lambun yake. "Ta zo mu je Mahara, in kai ki gida tun da sun iso," ya faɗi a tausashe. Ji ta yi kamar ta ce ba za ta ba, amma ba za ta iya masa gaddama ba. Miƙewa ta yi ta ji, ta saka jalbab ɗinta, sannan ya ɗauki kayanta. Ya ja hannunta suka fice ta ƙofar baya. Suna fita ta ga mota mai baƙin glass a cikin lambu. Buɗe mata yi ta shiga, ya sa kayan sannan shi ma ya zagaya ya shiga. Ya ja motar suka fice daga lambun. Ya zo daidai fita gate. Motar da aka ɗauko amarya na shigowa. Wannan shine shigowarta da fitarta. Haka ya fice da gudu da motar ba tare da an gane waye a cikin motar ba. Sun isa gidan su Mahara lafiya, ya kai ta har ɗakinta. Ya jima yana rarrashinta kamin ya musu sallama ya baro gidan. Shi ma kiransu ne suka dame shi. Nadiya buri ya cika, yau ta zama matar Mahir, gimbiya a masarautar Arewa. Tabbas yau rana ce da ba zai yiwu ta mance ta ba. Bayan 'yan rakiyar amarya sun tafi ne aka rako ango wanda ke kewa da tausayin matarsa Mahara ya kewaye ko'ina a jikin shi. Daren da ya raya shi kuma alhamdulillahi ta kawo budurcinta gidan aurenta, sai dai gamsuwa da ya samu a wasa kawai da ya yi da maharansa bai samu a gun Nadiya ba. Haka ya rungume ta suka yi bacci tana masa kukan shagwaɓa. Ko da asuba ta yi, ya tashi ya shiga wanka ya sa jallabiya.
Ya tashi Nadiya sannan ya wuce masallaci don ya kusan makara. Ana idar da sallah ya ja mota ya fice daga gidan ya nufi gidan su Mahara don ya ga yadda ta kwana. Duk a tsorace yake don ya kira ta a waya bata ɗaga ba. Ita kanta Mahara da ta ji muryar shi a falon suna gaisawa da malam sai da ta yi mamakin zuwan nasa, don ita ko tashi daga kan dadduman da ta yi sallah ba ta yi ba. Ɗakin ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Amsa ta yi ta ƙasa da kanta tana gaishe shi. Amsa ya a sanyaye ya zauna kusa da ita. Kamo hannunta ya ce, ki yi haƙuri, na san da zafi amma don Allah ki yi haƙuri. Wallahi har na yi bacci ba ni da sukuni saboda ba na son in ga ranki na ɓaci. Ya faɗi kamar zai mata kuka. Ni fa baka yi min komai ba, ta faɗi a tausashe. Amma shi ne na kira ki baki ɗauki waya ba princess, ya faɗi a shagwaɓe. Dole Mahara ta ɗago ta kalle shi, dariya ta kubce mata don ya matuƙar burge ta. Yauwa ko kefa aya ki maza ki shirin wanka bari in haɗa ruwa, ya faɗi game da miƙewa. Ya nufi toilet da sauri Mahara ta riƙe shi ta ce, amaryarka fa tana jiran ka, don Allah ka bar shi zan yi. Ka zo ka koma gida, ta faɗi tana janyo shi kan ya zo ya wuce. Manna bakin shi akan nata ya fara kisan ɗinta tana ƙoƙarin ƙwacewa, bai ba ta daman haka ba. Ya ta iya haka ta biye mishi don ya ƙyale ta. Mama ce ta turo ƙofa ba tare da ta san ya shigo gidan ba, don malam ko da suka gaisa ɗakin shi ya shige don yin askar. Yanayin da ta gansu suna kisan ɗin juna ya matuƙar sanyaya mata rai. Shi kanshi ganin shi a gidan a daidai wannan lokacin ya matuƙar ba ta tabbacin Mahara mijinta na matuƙar ƙaunarta. Ja musu ƙofa ta ta wuce ɗakin malam, ranta fes. Allah ya kashe ya ba maharanta. Sun jima a haka kamin Mahara ta samu ta ƙwace kanta. Dole sai da Mahir ya mata wanka ya kintsa ta ya bata magani da abinci sannan ya koma gurin amarya Nadiya. Nadiya bayan fitan Mahir ta ɗauka yana sauri kar jam'i ya wuce shi ne, shi sa bata damu ba ta kwanta zaman jiran dawowar shi. Ta shafe sama da minti 50 bata ji shigowar shi ba. Zuwa wannan lokacin ranta in yayi dubu ya ɓaci. Haka ne sa ta kira namban mamanta don ta faɗa mata. Bugu ɗaya ta ɗauka, aiko ta fashe mata da kuka. Don haka ya matuƙar firgita Hajiya Inno. Ta shiga tambayanta a gigice, Nadiya me ya faru? Please ki faɗa min, ina Mahir ɗin? Ta yi tambaya a gigice. Momi ya tafi ya bar ni tun ɗazu, ko wanka bai taimaka min na yi ba, ta faɗi cikin kuka. Ajiyar zuciya Inno ta sauke jin komi lafiya lau. To ki yi shiru zan kira shi yanzu kin ji ko? Kar kanki yi ciwo, cewar Momi cikin sigar lallashi. Wayan Mahir ta kira daidai lokacin ya yi fakin a harabar gidan nasa. Ganin Momi ke kiransa ya yi mamaki sosai, ɗaga ya cike da girmamawa suka gaisa. Mahir me yasa ka fita ka bar ƙanwarka ita kaɗai bayan ka san ba ta jin daɗi? Momi ta faɗi hankali kwance. Momi na je gun mai martaba neman gaisa shi yasa, ya faɗi a tausashe. To Mahir ya kamata yanzu ka fahimci akwai bambanci, don yanzu akwai hakkin kulawa da Nadiya da kuma buƙatunta a kanka wanda farilla ne ka yi mata su. Ba na son ta sake kirana akan haka don Allah, cewar Inno. Zan kiyaye Momi, ai haƙuri. Ba zai sake faruwa ba, ya faɗi a tausashe. Nan dai ta yi ta tausan shi akan harkin ‘yarta akan shi da kuma ja masa kunne kan ya riƙe mata ‘ya da gaskiya. Sun gama waya ya fito a mota ya nufi cikin gidan, fada na ta zubewa suna kwasar gaisuwa. A gado ya samu Nadiya kwance tana kuka, da sauri ya ƙarasa kan gadon ya kamo ta yana faɗin, Nadiya me ya faru kike kuka? Ya faɗi cikin kula don baya son ya ga kukan mace kasancewar shi mai tausayi. Cikin kuka ta ce, ba kai ba ne ka fita ka bar ni kuma ka san ban da lafiya? Ta faɗi tana sake rushewa da kuka. Ƙara haɗa ta yi da jikin shi yana dariya ya ce yana da ƴan fuskarta, ba ki da lafiya dama amma ni ban sani ba, me ya ja rashin lafiya? Ya faɗi yana dariya. Duka ta kai mishi ta cusa kanta a ƙirjin shi tana faɗin ban sani ba. Rungume ta yana dariya ita ma tana murmushi. Ɗaukan ta ya suka shiga toilet ɗin ya mata wanka ta yi na tsarki sannan suka fito ta yi sallah. Kan gado ya haye yana jiran ta idar da sallah, tana idarwa ya sauko ya ɗauke ta cak zuwa kan gado. Ƙoƙarin ƙwacewa take amma bai bata daman haka ba. Dan Allah Prince ka bar ni wallahi ba na so da zafi, ta faɗi idonta na kawo ƙwalla. Nadiya ango ne ni fa, ta ya za ki hana ni abin da Allah ya riga da ya bani? Dan Allah ki daure, wallahi ni mabuƙaci ne, hana ni kanki zai iya jefa ni wani hali. Kuka ta sa mishi tana magiya, duk yanda ya so ya kwanta da ita dole ya haƙura tunda ba ta so. Ya ja ta jikin shi suka kwanta baccin safe, wanda shi ba bacci yake ba tsabar ciwo ne mararsa ke masa. Haka ya ta cijiya don ba zai mata da ƙarfi ba.
Duk da addini ya ba shi dama tunda gonarsa ce. Ba su tashi ba sai azahar. Wanka suka yi suka shirya cikin shiga ta alfarma saboda an jima za a yi buɗar kai a fadar sarki. Suna gamawa ne Mahir ya dubi Nadiya ya ce, "Bari na je in dawo. Ba jimawa zan yi ba, kin ji ko? Ki kula min da kanki," ya faɗi yana sumbata goshinta.